Dakarun rundunar sojin ƙasar Amurka sun yi iƙirarin samar da wata hanyar sirri a mashigar tekun na Hormuz, wadda suka bayyana cewa a kowace rana jirage na ci gaba da bin wannan hanya domin ƙauracewa iyakokin ƙasar Iran. Mai rahoto ya tabbatar zuwa yanzu. Ƙasar Amurka ta kafa waɗansu hanyoyin sirri domin ci gaba da fidda ɗanyen man fetur daga mashigar nan ta Hormuz, wadda ta kasance abin da ake takun saƙa kai tsakanin ƙasar da ƙasar Iran. Waɗansu rahotanni sun rawaito cewa dakarun rundunar sojin ƙasar Amurka sun kafa waɗansu hanyoyi na musamman na jigilar ɗanyen man fetur a iyaka da mashigar tekun nan ta Hormuz, wanda izuwa yanzu ba a gama tantance ko kuma bayyana wannan hanya ba. Rahoton ya ce Amurka ta tsara wannan hanya ne domin taimakawa jiragen dakon man fetur ci gaba da fita daga yankin Gulf duk da rikicin da ke gudana tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Rahoton, wadda kafar labarai ta Axios ta rawaito, ta bayyana waɗansu manyan jami'an ƙasar Amurka inda suka bayyana cewa wannan sabon tsari fa ya kai tsawon satuttuka yana gudana cikin sirri. A cewar rahoton, kimanin jiragen dakon mai 10 zuwa 15 da ke bi ta wannan hanya a cikin kowane dare, yayin da adadin man da ake fitarwa ya kai adadin baral miliyan 10 a kowace rana. An bayyana wannan adadi dai a matsayin kashi 50 na adadin man fetur da ke wucewa ta wannan nahiya kafin barkewar wannan rikici. Mashigar ruwan Hormuz dai ya kasance yanki mai matuƙar tasiri wurin jigilar albarkatun ɗanyen man fetur da kuma iskar gas, wanda wannan yanki yake tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Oman. Kuma wannan guri yana haɗa yankin Gulf da tekun Oman, inda daga nan ne jiragen kan shiga Tarayyar Larabawa zuwa waɗansu ƙasashe na yammacin duniya da kuma nahiyar Tarayyar Afirka. Saboda mahimmancinsa, duk wani rikici da ya shafi wannan guri ka iya shafar farashin ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya da kuma waɗansu ƙasashe. A halin yanzu rikici tsakanin ƙasar Amurka da Iran ya sanya zirga-zirgar manyan jiragen dakon kayayyaki na man fetur da iskar gas ya yi matuƙar raguwa tare da ja baya a wannan mashiga, cikin wani rahoto wanda kafar dillancin labarai ta Reuters ta tabbatar. Ƙasar Iran dai ta sha bayyana cewa tana da cikakken ikon gabatar da tsarin zirga-zirga a wannan mashiga, yayin da a ɓangaren ta ƙasar Amurka take ganin ya dace a ce hanyoyin ruwa su ci gaba da kasancewa a buɗe ba tare da wani matsi ko kuma tsaiko ba. Wannan dalili ya sanya mashigin ruwa na Hormuz babban abin takaddama tsakanin Tehran da Washington, wanda aka sha gabatar da al'amuran siyasa da kuma muhawara ta ƙarfin soji akan wannan dalili. Babban dai abin tambaya a halin yanzu, idan har wannan rahoto Iran ta tabbatar da shi, shin ƙasar Iran za ta bar ƙasar Amurka ta ci gaba da cin karenta babu babbaka wurin ba da damar ficewar jirage a wannan mashiga, ko ko dai ƙasar Iran za ta yi mai yiwuwa wurin ganin ta daƙile wannan sabuwar hanya wadda ƙasar Amurka ta bayyana cewa ta samar domin ci gaba da gudanar zirga-zirgar jiragen ruwa a wannan yanki? Me ra'ayinka? Dakarun sojin ƙasar Amurka sun yi ikirarin samar da wata hanyar sirri a mashigar ruwan teku na Hormuz, wadda suka bayyana cewa a kowace rana akalla adadin jirage 10 zuwa 15 suna bi ta wannan mashiga, wadda adadin abin da ake fitarwa ya kai baral miliyan 10 da ɗoriya a kowace rana.
Wato jama'a, babu yadda ƙasar 'yan mamaya da gwamnatin Amurka ba su dakatar da nuna irin ɓarnar da aka yi wa Israel, ƙasar 'yan mamaya. Ko ina ɓoye bidiyon nan ake, in mutum ma ya ɗora shi ma wani abin sai ya samu account ɗin shi. Amma gashi nan zan sa muku shi bidiyon nan, ku kalle shi can. Wannan duk gurare ne inda Jamhuriyar Musulunci ta yi musu lugudan wuta, ta yi raga-raga da su a yaƙin da aka yi tsakanin su Israel da Iran. Iran, inna lillahi, irin ɓarnar da ta yi wa Israel, har yanzu ƙasashen social media, wani ce social media, mainstream media na ƙasashen Turai ba sa son su dinga rawaito irin wannan barnar da aka kai. Hatta ma mainstream media wanda suke local, suke amfani da local language ne, irin kamar su BBC Hausa, su me sunanta, t menene something dai, irin kamfanin mainstream media haka na ainihin su da ƙasashen waje ne, amma suna shigowa irin cikin ƙasashen suna kama labarai da harshen mu, ko su kansu ba sa nuna irin wannan barbar. Shi yasa har yanzu nake fahimtar jama'a da suke bibiyar mutane irin mu, saboda mu muna ɗaukan ɓangaranci, muna nuna abin da ke wakana. Kun gane, muna ka sahihin za mu yi magana da duk abin da ya kamata, su kuma za su bi ka'idoji na professionalism saboda gudun kattakwana ko a kulle su ko kai ko a ci su tara ko a ne kai. Kuma ka faɗa ga ra'ayinka, ga me yake wakana, ba abin da sai ka faɗi magana ya ka san ranka, su ba za su iya faɗar wannan ba, saɓanin mu yan social media wanda muke kawo content, muke sharhi a kai. Shi sa na fahimci dalilin da ya sa ma mutane suke bibiyan masu biyan labarin Gabas ta Tsakiya. Dole kun ga mu ci gaba da dagiya muna kawo muku tantancen labarai na gaskiya, na tsakani da Allah, kuma da wayanda muke faɗar ra'ayin kanmu. To yanzu wannan shi irin barnar da fa Jamhuriyar Musulunci ta yi wa ƙasar 'yar mamaya da kaf duniya ake ƙoƙarin ɓoyewa, ba a so a dinga nunawa, saboda dan a dinga nuna cewa kuɗin da ake amfani da shi na Na haraji na ƙasashen Amurka tabbas yana amfani, wanda ba zai ƙara fusata mata al'umma ba, su ce to wannan kuɗin namu da ake ɗiba ma ma babu nasara da ƙasar 'yar mamaya take. Amma irin wannan mugun ɓarnar da Jamhuriyar Musulunci ta yi wa ƙasar 'yar mamaya ta ai shi isa har yanzu ƙasar 'yar mamaya ta kasa komawa ta ci gaba da yaƙin ta da Jamhuriyar Musulunci. Kuma yanzu tana nan tana tsokano Erdogan, duk da cewa ma na san wannan ɗan daudu ba abin da zai iya yi, ba abin, kurin cika baki yake, kurin cika baki yake. Mu dai to ba abin da mu ce sai dai Allah ka ci gaba da ba mu zaman lafiya. Shi kuma ƙasar 'yar mamaya kullum muna so su ƙara fahimtar cewa fa duniya a da da suka sani ba ta da bace ba. Yanzu Iran ta zama super power. Wani take jin tsoro ya faru, ya riga ya faru. Iran ta zama super power, kuma sai dai ɗan baƙin ciki ya mutu.
Ƙasan Turkey ta ce ƙasan Isra'ila ne ta fara faɗa da ita. Wato ina ganin ƙasar Isra'ila ne za ta sa a fara yaƙi duniya na uku. Ƙasan Turkey ta yi warning ɗin ƙasan Isra'ila cewa ta ce under international law tana da daman ta mai da martani akan harin da ta kai a military asset nata da ke Syria. Ƙasan Turkey ta gargaɗi ƙasan Isra'ila. Ta ce duk kuskuren da ƙasar Isra'ila ta yi ta kai mata hari a military facility nata, kayayyakin yaƙinta, equipment, kayayyakin faɗa, ko kuma ta kai hari a sojanta da ke ƙasan Syria, da ke kudancin ƙasan Syria wanda ke border Aleppo, can kusa da Turkey. Ta ce wannan ba za su bari ba, za ta ɗauke shi kamar matsayin tsokanan faɗa ne, tana so ta yi faɗa da ita. Don haka tana da dama under international law da ya ba ta daman cewa idan ƙasa ta kai mata hari ko a kayayyakin faɗanta ko kuma a sojanta ko kuma a base nata, to tana da dama under international law, dokan ƙasa da ƙasa, akan ita ma ta mai da martani. Don haka tana da dama da za ta mai da martani wa ƙasan Isra'ila. Sai dai an hira da Benjamin Netanyahu a jiya, inda Benjamin Netanyahu ya ce sun yi gargaɗi wa ƙasan Turkey, sun tura saƙon gargaɗi, amma suna ganin cewa gargaɗi kaɗai ba zai biya buƙata ba. Don haka gara su nuna musu cewa su tura musu da ƙarfin soja, su tura musu gargaɗi ta kai musu hari. So har yanzu ana jiran ƙasan Turkey ta yi responding wannan abun da Isra'ila ta yi. To Isra'ila tana so ta jawo yaƙin duniya na uku. Isra'ila tana attacking ƙasar Lebanon. Isra'ila tana attacking Gaza. Isra'ila tana attacking Syria. Isra'ila tana attacking ƙasan Iran. Duk ita ɗaya saboda interest nata. Me interest ɗin ƙasar Isra'ila? Shine Isra'ila ba ta son wani ƙasa ya zama yana da ƙarfin soja. Ba ta son wani ƙasa ya zama yana da ƙarfin soja. Ba ta son wani ƙasa ya zama na cewa sojansa yana da ƙarfin da zai iya attacking ɗinta, wato yana da ƙarfin da zai iya faɗa da ita. Kowane ƙasashe a GCC countries, Gulf Cooperation Council, tana so ya zama na cewa ƙasashen suna da rauni. Shi yasa suke tsoron ƙasan Iran. Ba komai ba ne saboda ƙasan Iran sun yi sun yi su rusa ƙasan Iran sun gagara. Sun kai hari a inda Iran take ƙera makamin drones da kuma missile, amma ba su gane asalin inda ƙasan Iran take ƙera makamin missile ba, underground ne. Sun kai hari suna tunanin cewa sun rusa duk wani military capabilities na ƙasan Iran, sai gashi kuma Iran tana da ƙarfi, ta nuna cewa za ta iya fighting ɗinsu, ba ma su ba ma, za ta iya fighting ƙasan America. So ƙasan Isra'ila tana ganin ƙasan Turkey da ƙasan Iran a matsayin ƙasa wanda suke masa barazana, wato barazana saboda suna da ƙarfin soja. Wayannan ƙasashen guda biyu da suke nan kusa da ƙasan Isra'ila, wayannan suna ƙera makamansu, duk wani makami suna ƙerawa da kansu ba tare da taimakon wani ƙasashe ba ko kuma su siyo daga wani ƙasashe. To shi yasa ƙasan Isra'ila take kallon wayannan ƙasashen a matsayin wanda za su iya gwabza faɗa da su kuma za su iya defeating ɗinsu. Shi yasa suke kallon ƙasan Turkey as a threat. Amma na ji daɗin da suka fara kai hari a military equipment na ƙasan Turkey. So yanzu ya rage wa Turkey ko su yi responding ko su ɗau mataki. In ba haka ba, wannan ƙasan Isra'ila da ke ganin su nan suna so ya zama cewa kowane ƙasashen da suke maƙwabta da su a wanda suke Middle East su rusa su gaba ɗaya. Shine manufan ƙasan Isra'ila. So wannan Isra'ila da ke kaman General, Lieutenant General na ƙasan Rasha ya yi warning cewa Isra'ila za ta sa Yaƙin da take da ƙasan Iran, ƙasashen yamma su shigo ta, NATO su shigo ta, saboda abin da take so ne tana so ta faɗaɗa wannan yaƙin, ya zama da cewa yaƙin ba nata kaɗai ba ne, yaƙin na Amerika ne, yaƙin nata ne, yaƙin na NATO ne, yaƙin na ƙasashen duniya ne, ya zama da cewa yaƙin ya koma yaƙin duniya na uku. Abin da Isra'ila take so ta yi kenan. Allah ya sa mu dace.